Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So a taƙaice, ga yadda mutum zai yi connecting na CD Hub account ɗinsa da kuma Kraken account ɗin shi. So farko za ka zo wajen profile. Idan ka zo wajen profile, sai ka yi scrolling can ƙasa. Za ka ga inda aka rubuta Kraken Futures. Nan an rubuta Kraken Futures. Idan da ka yi in ka yi connecting Kraken ma, to ko an yi allowing ɗinka ka yi trading ba zai yi ba. So dole sai ka zo ka yi connecting Kraken Futures, sai ka taɓa link. Sai ka zo wajen nan da aka rubuta Kraken Pro API Management, sai ka danna shi. Idan ka danna shi, za ka jira ya buɗe. Idan ya buɗe, idan ka yi login in na account ɗinka na Kraken, to zai buɗe maka kamar haka. Idan ba ka yi login ba kuma, sai ka yi sign in. Idan ka yi sign in, ka sa email ɗinka da password ɗinka da sauransu, ka yi sign in normal. To idan ka zo, za ka ga akwai API guda biyu. Akwai spot trading API, ƙasa kuma akwai futures trading API. To wannan futures trading API ɗin shi za ka taɓa, sai ka ce create API. Shi kenan, za ka gan shi a nan wurin an ce wajen general API sai ka sa full access. Wajen withdrawal API kuma sai ka mai da shi no access. Nan za ka mai da shi no access, nan kuma ka sa shi full access. Sai ka ce generate API. Sai ka yi copy wannan public key ɗin, sai ka dawo cikin wannan ɗinka. Sai ka dawo cikin CD Hub ɗinka, ga inda za ka sa public ɗin nan, sai ka yi pasting ɗin shi. Idan ka yi pasting ɗin shi kamar haka, sai ka dawo ka shigo private key ɗin. In kai copy na private key ɗin shi ma, sai ka dawo sai ka sa shi a wurinsa. Kana sa shi kamar haka, za ka ga shi kenan, za ka sa authorize. Kana danna authorize kamar haka, zai nuna maka successful. Yana nuna maka successful, shi kenan, za ka jira a yi whitelisting account ɗinka. So wannan shine yadda mutum zai yi linking account nashi na Kraken Futures da kuma CD Hub. Allah ya bamu sa'a. So sai ka tura wallet ɗinka a yi whitelisting saboda ka je ka yi trading.